Nan da nan aka sa dogarai suka kamo shi, bai san hawa ba bai san sauka ba, zai yi magana ba baki. Sarki ya sa aka ɗaure shi shekara don ba shaidu. Da na ga dai na yi ɓarna ƙwarai a wannan garin, sai na tashi na nufi wani ƙauye kuma na sauka. Na yi ta neman ruwan bagaja ban samu ba. Ina yawo ran nan cikin daji sai na ga wani baƙauye na faɗa da ɗan uwansa. Ina kawowa sai na ga guda ya sa ƙulƙi ya fyaɗe guda ya mutu. Da na ga zai ruga sai na ce tsaya, ina za ka? Ai sai in kai ka wurin Magaji tukun. Da ya ga zan tona masa asiri sai ya faɗi yana mana afi yana cewa in yi masa sutura ya rufa masa asiri. Da na ga dai ya firgita sai na ce masa nawa za ka bani in rufa maka asiri? Ya ce na baka shanu 10. Na dube shi na yi tsaki na ce ran nawa zan sayar maka shanu 10? To albarka. Ƙaƙa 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 dai har ya kai ga zai bani shanu 20. Na yarda da haka, muka je rigar ubansa ya keɓe mini shanu 20 ya bani. Na koro zuwa gari na ce sawo su na yi, na naɗe gawan nan na iso da ita gari na kai ɗaki na aje. Can da tsakar dare sai na tashi na nufi gidan Malam Zirke. Shi bai san ina garin ba, amma ni na san yana nan. Har na bincika sana'ar da yake yi aka ce mini sata, saboda haka na ce madalla. Ina nan ɓoye sai na ji ya ce wa matar za ni biɗa, ita kuma ta ce to Allah ya bada sa'a. Fitowarsa ke da wuya sai na koma gida na dubi gawan nan, na nannaɗe sarai kamar wata haja ce na ɗauko na nufo gidan ɓarawan. Da isowa ta sai na ce wa matar Zirke zo karɓi na dawo ina sauri zan koma ga waɗansu fatake can a zango. Ta taso da rawar jiki ta karɓa ta ce to yi maza ka kwaso duka in ma da tufafi da tabarmi dukka naɗo. Na fito na nemi wuri na maƙe don in yi dariya. Can kusan asuba sai ga mai gidan ya komo tip tip tip. Da faɗowarsa ɗaki sai ya ce kai yau Allah ya so ni, da waɗansu ƙwara sun harbe ni da bindiga ban samo komai ba yau. Da matar ta ji haka sai ta ce ai wannan ma abin da ka kawo ya isa. Ya dubi damin kaya ya ce i lallai ya isa, kawo mu ga abin da ke ciki mana ko? Ka san abin miji da mata. Ya tsuguna ya fara shara mata ƙarya yana yaban kansa yana cewa tsakanin ƙato 12 na ɗauko shi. Ko da na ji haka sai na ce a raina ya kamu. Suka kwance sai ga mutum ciki matacce, su duba haka sai suka gane yaron. Ashe ma sunan yaron ɗan Giwa. Ɗan wani mayaƙi ne na nan unguwar wanda ake ce masa Giwa. Ko da ganin haka sai Malam Zirke ce wallahi na rantse har da ubana ba na kawo miki wannan ba. Ita kuma ta ce to wane ne in ba kai ba, gashi har ka ce tsakanin mutum 12 ka ɗauko shi. Nan take sai gardama ta murtuke har da buge-buge. Malam Zirke na cewa ƙarya matar ke yi, matar na cewa shi ke ƙarya. Gari na wayewa sarki na jin labari nan da nan ya aiko aka ɗunguma da su. Da dare na samu labari Zirke ya yi layar zana ya tsere. Na zauna wannan gari na yi kwanaki da yawa. Ran nan da na tashi na tura sai birnin Manta inda Zirke yake. Na koyi sa'a ran nan kasuwar garin ke ci. Saboda haka da isowata sai na nufi kasuwa, na nufi wurin 'yan fura in saya, sai wata mata ta kama mini hannun riga. Zan yi magana ta zage ni ta ce wai lebura fa ba wanda ya fi shi izza. Na dubi macen da ta ce mini lebura, na ga ko tsarar ƙanwata ba ta yi ba. Na ce ni ban yi sai da mijinki. Ta dube ni da fushi ta ce ƙarya kake yi, Malam Zirke ya fi ƙarfinka, kada ka gama kanka da shi. Ko da na ji haka sai na san ashe Malam Zirke na garin, wato maganar ta sa na san ita matarsa ce. Saboda haka na ce mata gobe da azahar in ba ƙarya ba mijinki ya tarshe ni daji mana. Ta ce to zan gaya masa. Malam mai son sayan faɗa ina ga ya tarar da shi gida. Azahar na yi sai 'yar sababin nan ta zo gidana tana zagi tana cewa tashi mana mu je dajin. Na ce mu je ina zuwa. Ita kuwa ta yi ta turara mai gidanta har ya tashi ya buɗi kulki ya nufi dajin tare da ita. Ana jira in zo a yi abin da za a yi. Da na ga sun wuce sai na nemi shuni na shafe fuskata na nemi wata ƙotar gatari na saɓa. Maimakon in bi ta hanya inda ake tsammani sai na hudo musu ta baya daga daji. Ina tafe ina zage-zage. Da suka hange ni sai matar ta ce ga wani mahaukaci can tafe. Sai na ji mijin ya ce ina yake, ya juyo wajena yana ƙiƙƙifta idanu. Ko da na ga ya sha jinin jikinsa sai na matsa ina zage-zage. Na taka wa matar ƙafa. Ta dube shi ya kau da kai. Na dubi matan nan na kafe ta da mari har sau uku. Mijinta bai tanka ba. Sa'an nan na ce ku kwance kayanku in gani. Suka kwance suna rawar jiki. Muna haka duk dariya ta turnuƙe ni, zan dawo in bar su sai na tuna da wani abin dariya wanda zan sa Malam Zirke ya yi mini don in tuna ranar da muka sake gamuwa in yi dariyar abin. Da na tuna da haka sai na juyo na komo gefen hanya na yanka kashi. Na kira Malam Zirke ɗin nan da shi da matarsa. Na ce ki ɗauki kwano ki riƙa yi wa mijin naki kiɗa. Kai ko ka tsugunna nan ka riƙa korewa kashi na ƙuda. Idan ka bar ƙuda ya ci mini kashi zan yanka ka. Ya ce to ranka shi daɗe an gama.
Ya tashi da rawar jiki ya sa hannu yana kore ƙuda daga kashina. Matar kuwa ta ɗauki kwano ta yi ta masa kiɗa bisa kansa, tana yi masa waƙa, wai don ya ƙara himma ga aikin da na sa shi. Ni kuwa da na dube shi ya taƙarƙare yana korar ƙuda, sai na ga dariya za ta ƙwace mini, sai na ratsa daji na tafi. Ban san yadda suka ƙare ba. Na koma gida na yi ta dariya har ciki na yi ciwo, don ina gudun kada mu gamu da shi a garin. Da azahar sai na kwashe kayana na yi gaba biɗar ruwan Bagaja.